Wai shin ta yaya Barcelona za ta iya biyan kuɗin siyan ɗan wasa Nico Williams da kuma ɗan wasa Marcus Rashford lokaci guda? Wannan ya kasance tambaya mai sauƙi da zan iya bayar da amsar da kowa zai fahimta. Da farko dai, Barca ta kammala yarjejeniyar sanya hannu da mai tsaron raga Joan Garcia a matsayin kimanin Euro miliyan 25. A halin yanzu dai Barca ba ta cikin takunkumi da ka'idar kashe kuɗi. A kaka'ar shekarar 2023 zuwa 2024, Barca ta samu kuɗin shiga na kasuwanci da ya kai kimanin Euro miliyan 87. Sannan kuma a wannan kaka'ar ta daɗa samun Euro miliyan 9. Baya ga haka kuwa, sun samu Euro miliyan 57 sakamakon kambun da suka lashe na gasar La Liga. Daɗin daɗawa kuma sun samu Euro miliyan 116 daga gasar zakarun Turai sakamakon nasarar da suka samu na zuwa wasan kusa da na ƙarshe da kuma ƙarin Euro miliyan 5 ta hanyar lashe gasar Copa del Rey da kuma gasar Spanish Super Cup, wanda wannan kuɗaɗen in an haɗa a jimlace sun kai kimanin Euro miliyan 178 wanda suka samu a iya kawai kaka'ar wasa ta bana. Sannan kuma ba a ma lissafa tallafin haɗin gwiwa da suke samu daga kamfanin Nike da kuma kamfanin Spotify. Saboda haka Barca tana da kuɗaɗen da za ta iya siyan duk wani ɗan wasa a halin yanzu. To me take jira har yanzu bata siya ba? Amsa mai sauƙi. Wayannan kuɗaɗen za su fara aiki ne a ranar 1 ga watan Yuli, wanda wannan lokacin ne za a shiga sabuwar kaka'ar wasa, wanda hakan na nufin kenan duk wata ƙungiya na da damar kashe kuɗi daga kuɗaɗen da ta samu a kaka'ar wasa da ta gabata. Har yanzu dai Barca ba iya ɗan wasa Nico Williams bane kawai lissafin su. Akwai wasu 'yan wasa a gefe na daban. Shin ko za ku iya gaya mana wane ɗan wasa ne Barca take da buƙata bayan ɗan wasa Nico Williams? Ku rubuta mana a comment. Godiya ta musamman ga Barcelona da suka samu nasarar kammala ɗaukan ɗan wasa Roony Bardghji. Na tabbata dai kun ci karo da wannan gagarumin labarin. Amma shin wani matsayi ake ciki game da ɗan wasa Nico Williams? Da farko dai bari mu fara akan ɗan wasa Roony Bardghji da kuma abubuwan da ya kamata ku sani game da shi. Roony Bardghji yana ɗaya daga cikin fitattun mahara wanda suke sa shakku ga masu tsaron baya. Ɗan wasan a halin yanzu yana da matakin shekaru 17 ne kacal. Idan har akwai ƙungiyar da za ta kula da shi ta more shi, to babu kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barca wacce ta iya tattali da gina samfurin matasa. Sannan kuma a halin yanzu kowa ya sani game da cewa an kulle yarjejeniya da ɗan wasan da kusan euro miliyan 2 kamar da ɗan jarida Fabrizio Romano ya tabbatar. A halin yanzu kuma ana gab da kammala cinikin a mako mai zuwa. Ana sa ran ɗan wasan zai koma kulob ɗin cikin lokaci domin fara sabuwar kaka'ar wasa da sabuwar ƙungiyarsa. Duk da cewa an yi iƙirari cewa ɗan wasan zai yi aiki tare da Barca Athletic, wato Barcelona Team B, kafin kuma daga bisani a kira shi a matsayin tawagar farko idan ya saba da ƙungiyar. Fatan ɗan wasa Roony Bardghji shine zai iya burgewa domin ya samu damar shiga tawagar farko. Dangane da ɗan wasa Nico Williams kuwa, Barcelona ta shirya rana da lokaci domin jiran ɗan wasa Nico Williams ya shigo tawaga. Wannan bayanin ya zo ne ta hannun gidan jarida wanda aka santa da Mundo Deportivo Spaniya. Daɗin daɗawa kuma gidan jarida The Athletic ta gamsu da wannan labarin, yayin da shi ma sarkin gaskiya ɗan jarida Fabrizio Romano ya tabbatar da hakan. Nico ba shakka ya riga da ya amince da sharuɗan kwantiragi tare da Barca wanda zai ƙare har zuwa shekarar 2031. Yayin da ita kuma Athletic Club ta bayyana ƙarara cewa ba ta niyyar tattaunawa da Barcelona, wanda hakan ne ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da wani zaɓi face ta biya isasshen kuɗi na siyan ɗan wasa Nico Williams. Amma kuma idan wata sabuwar kalma ta fito daga kafafen watsa labarai a cikin wannan makon, to ya kasance wani abu ne da za a bi. Kamar yadda rahoto ya fito daga gidan jarida Mundo Deportivo ta tabbatar da cewa an sanya hannu kan littattafai na Financial Fair Play wanda zai fara aiki a ranar 1 ga watan Yuli. Da zaran wannan yarjejeniyar ta fara aiki kuwa, to Barca za ta ƙudiri biyan kuɗin siyan ɗan wasa Nico Williams a ranar 1 ko kuma 2 ga watan Yuli, wacce a wannan ranar ne suna da damar biyan kuɗin ɗan wasa Nico Williams ba tare da wata fargaba ba ko kuma takunkumi dangane da hukumar gasar La Liga. Amma me za ku ce dangane da AA9 Skills?
Nico Williams, and I know y'all think I'm going to be trolling here, but if Nico Williams lands Barcelona, not only do Madrid have to get ready, the world have to get ready for
Daɗin daɗawa kuma an samu sarari bayan ficewar ɗan wasa Ansu Fati zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco a matsayin aro. An daɗe ana alaƙanta ɗan wasa Ansu Fati da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, amma kuma daga ƙarshe an samu matsaya domin kammala tafiyar ɗan wasan zuwa Monaco. Za a shirya gwaje-gwajen lafiyar shi a ranar Juma'a, kamar da ɗan jarida Fabrizio Romano ya tabbatar. Ɗan wasa Ansu Fati zai ƙulla wata sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin kuma daga bisani ya tafi Monaco a matsayin aro. Rahotanni sun bayyana cewa har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son ɗaukan ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin aro. Ɗan wasan ya bayyana cewa yana buƙatar taka rawar gani a ƙarƙashin mai horarwa Hansi Flick. Sannan kuma Barcelona tana ganin ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin zaɓi na daban ba madadin ɗan wasa Nico Williams ba. Ɗan wasa Rashford yana iya buga wasa a matsayin lamba 9, wato a madadin wajen ɗan wasa Robert Lewandowski kenan. Sannan kuma ɗan wasan ya bayyana ƙarara cewa yana son nuna sha'awarsa Domin ya buga wasa tare da ɗan wasa Lamine Yamal. Ɗan wasan a baya a wani hira na intabiyu inda ya bayyana cewa yana da mafarki domin ya cimma burinsa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, daɗin daɗawa kuma ya buga wasa a ɓangaren ɗan wasa Lamine Yamal. Amma kuma ko da yake Barca za ta iya ɗaukan ɗan wasa Nico Williams sannan kuma ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Marcus Rashford.